Abin da aka so na farko, shar'i na farko ga duk wanda zai ansa ɗariƙa tun kafin ya ansa, shine sai fa yayi niyyar cewa ɗariƙan nan da zai shiga, zai shiga saboda Allah ne, kuma ayyukan da zai yi cikinta zai yi ne saboda Allah kuma don ya samu kusanci da Allah. To shi aka so duk wanda zai shiga ɗariƙa yayi saboda yayi wannan ƙuduri a cikin zuciyar shi. To kafin a baka kuma za a faɗa maka to tana da sharuɗɗa. Wa'annan sharuɗɗa kuma ba za a baka ɗariƙan nan ba sai in ka yarda da su, ka amince da su, za ka yi alƙawali. To na farko shine za ka yi alƙawarin cewa in ka anshi ɗariƙan nan ka shige ta, to ba za ka hita ba, ba za ka bari ba daga sanda ka ansa za ka ci gaba da yi har iyakar rayuwarka. Saboda shi sha'ani na ɗariƙa aiki ne wanda ka kusanta mutum da Allah. To su ko duk aikin da kaka yi wanda zai kusanta ka da Allah, to wannan aikin ko ba za a fara a bari ba. Saboda in ka bari to za ka samu nisa kenan da Allah bayan ka samu kusanci da shi. Kaga shi yasa misali kaga ko sallah daga sanda mutum ya fara, ko ba musulmi ne mutum, daga sanda ya musulunta in ya fara sallah kaga ba zai bari ba, saboda tana daga cikin ayyukan da ka kusanta mutum da Allah. To haka nan ɗariƙa take. Shi yasa in mutum ya ansa bai bari har iyakar rayuwar shi. To shi a shar'i na farko. Na biyu kuma shine ba a haɗa ta da wata ɗariƙa. Kaga da kayan ɗariƙa Shehu Tijjani duk ana yin ɗariƙu da yawa, akwai su ma da yawa sosai. To kuma mutum na iya zuwa ya anshi waccan, ya anshi wannan, duk ya haɗa saboda wasu ka san mutanen da sun yi ƙoƙari. Don an ce ko Shehu Tijjani ai lokacin da ya yi ɗariƙa biyar lokaci guda, duk ya haɗa su kuma yana yi shi ɗaya. To kaga ashe ba ƙaramin aiki abin nan ba ne. To an ce kuma duk gaba ɗaya an yi duk Shehu Tijjani ya ɗariƙu sun kai kusan 40 wa'anda ya yi kafin Allah ya bashi ɗariƙar Tijjaniya. To amma daga sadda manzon Allah zai bashi Tijjani ɗariƙar nan, ya ce mai to daga yanzu duk wa'ancan shehannan da da yaka yin ɗariƙunsu don ya samu tsani, sun ka zama mai tsani zuwa ga manzon Allah. Manzon Allah ya ce to daga wannan lokaci ya aje su gaba ɗaya, yanzu bai da kowane shehi. Ya ce daga yanzu shi a shehin shi. Saboda ita ɗariƙar karan kanta ta Tijjaniya ba wai ta Shehu Tijjani ce ba, ana cewa ɗariƙar Tijjaniya amma ta manzon Allah ce. Saboda shi ma Shehu Tijjani manzon Allah shi ya laƙana mishi. Tun da laƙana mai an kai kenan ba tashi ce ba. Tun da manzon Allah ya laƙana mai kenan ta manzon Allah ce. Shi yasa aka ce mata ɗariƙa Muhammadiyya Ahmadiyya ko, saboda ta Shehu ta manzon Allah ce. To shi yasa daga wannan lokaci sai manzon Allah ya ce to daga sannan Shehu Tijjani ya aje kowace ɗariƙa kuma ya aje kowane wali, shi abu shehin shi, sannan kuma ɗariƙa shi ita ɗaya zai yi, ba zai sake kowace ba. To kaga shi yasa haka nan sharaɗin ɗariƙa yake, in mutum ya shiga Tijjaniya to ba zai sake shiga wata kowace ba, ita ɗaya zai yi ta ishe shi, kuma duk wata falala da duk wani abu da aka samu cikin sauran ɗariƙu gabaki ɗai za a same su cikin ɗariƙar Tijjaniya, saboda sirrin da Shehu Tijjani ya gada na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kaga manzon Allah shi a khatimul anbiya, shi a cika makin annabawa, zai zama na kuma in ka shiga addinin musulunci shikenan baka sake yin kowane addini, saboda duk sauran addinan sirrin suna nan cikin musulunci. To haka nan Shehu Tijjani ɗariƙa shi ita ta ƙarshe, shi a khatimul awliya, daga gare shi babu wani wali wanda zai sake zuwa da wata ɗariƙa. Shi yasa ɗariƙa shi in ka shige ta ba za ka sake shiga kowace ba, saboda sirrin duk sauran ɗariƙun gaba ɗaya Allah ya mai da shi cikin ɗariƙar Tijjaniya. To shi yasa ba a ansa kowace ɗariƙa ya anshe ta. Na uku shine ba a ziyara kowane waliyi wanda ya rayu ko wanda ya rasu in dai ba ɗan Tijjaniya ba ne, amma ziyara da niyyar biɗa albarkashi shi wannan waliyin, ko kuma da niyyar biɗan madadi gare shi, irin wannan ziyara ba ai. Saboda in an kai haka nan to wannan alaƙar da a tsakaninka da Shehu Tijjani to ka kace ta kenan. Amma misali a ce kana da ɗan uwa ko wani uba ko kaka wanda a shehi cikin wata ɗariƙa ba ta Tijjaniya ba, kaga ba a cewa baka zuwa ziyarar shi, kana zuwa ka ziyarce shi saboda zumunci ko kuma a'a wani abokinka ne amma wata ɗariƙa yake, kaga shi ma ai sai ka ka ziyarce shi saboda ku yi zumunta ta musulunci. Amma fa ka sani ba za ka biɗi wani abu gare shi ba ka ce ya baka wani abu wanda za ka yi don ka samu wani kusanci da Allah, shi an madadi. Ko kuma a'a in wanda ya rasu ne ka tai kabarin shi ka roƙi wata albarka tashi, to shi ma ba a haka nan, sai in na ɗariƙar Tijjaniya ne. To amma kuma ba wai don ba a yadda da waliyan nan ba ko kuma don ba a son su ba, a'a dole sai ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya yadda da kowane waliyi kuma sai ya so kowane waliyi. Sannan banda sahabbai da annabawa su ba su cikin wanga tsarin ma kwata-kwata, saboda ko da ma su ai kaga ba ma tsarin su ba layin su guda da waliyai ba ko su kan sahabbai ko annabawa da inda mutum ya same su kaburburan su yana ziyarar su kuma ya bi albarkar su. Sannan sharadi na ƙarshe shine ba a shan taba. Duk wanda zai shiga ɗariƙar Tijjaniya to zai alƙawarin cewa ba zai sha taba ba. In kuma yana shan ta to sai ya bari, shi a sharaɗin, saboda Shehu Tijjani ya ce taba haramun ce, su kuma sauran mutane wasu suna ganin taba wannan ba ma haramun ce ba ko. To sannan ba sha ɗaya ba, ba a sai da ita in mutum na da shago misali bai sai da taba. Sannan in mutum manomi ne bai noma taba. Duk sai an duk abin da ya ma shahi taban nan sai an aje shi.
Kuma kowace iri, ka san da wadda da aka shaƙawa ta hayaƙi, wadda aka sha ta hayaƙi, da kuma wadda aka sawa ga leɓo. Ban sani ba kila can wurin ku akwai masu yin haka na hakan kalla. Nan dai irin nan, amma ko yanzu duk abin an bari can da dai za ka ga tsahi suna sa ta ga leɓo, suna sa sai ka ga duk da harusu duk sun lalace. To ba a yi ita ma. Sannan da wadda aka shaƙawa ga hanci, ka san da akwai wadda aka shaƙe. To ita ma ta shaƙen nan kaga yanzu ita ma ita ce har yanzu na ga ana ɗan yin ta sosai.
Ana yi, ana sayarwa.
Lalle to kaga shi ma wannan duk taba ce, duk ɗaya hukuncin su guda, babu wani bambanci. Dole sai an aje su gabaki ɗaya. To wayannan su ne sharuɗa na wajibi. Wayan ga su shuruɗul akhadh aka ce musu ko? Sharuɗin da ba a ba mutum ɗariƙar Tijjaniya sai in ya yarda da su. Amma bancin su akwai sharuɗa na akwai shuruɗu sihhati, wa'anda mutum zai sanin abubuwan da ka gyara mai ɗariƙa shi, da kuma wa'anda ka ɓatawa, da kuma wa'anda ka ɓata lazimin shi ko wazifa shi, da wa'anda ka gyara. Wato irin wannan su aka ce musu shuruɗu sihhati ko. Sannan akwai shuruɗul kamali, wa'anda su kuma na kamala, wa'anda ana son kowane ɗan ɗariƙa ya kiyaye su don ya samu kamala cikin ɗariƙa shi. To su irin su shuruɗul kamali su ko da mutum Allah ya bashi iko ya kiyaye su, ko kuma ko da ya saba musu, ba su ɓata mai lazimi, ba su ɓata mai wazifa, sannan kuma ba su yadda shi daga ɗariƙa. Su kuma shuruɗul sihhati in ka ɓata su, to in lazimi ne kake ciki ya lalace sai ka sake sabo, in wazifa ce ta lalace sai ka sake sabuwa, amma baka hita cikin ɗariƙa ba. Su kuma shuruɗul ahzi wa'anga in ka ɓata guda daga cikin su, to ka hita ɗariƙa gaba ɗaya, dole sai an sake jaddada maka ita. To shi a bambancin su ko. To Allah ya taimaka.